To masu kallon mu da jimirin sauraron mu, barkanmu da sake dawowa daga hutun rabin lokaci a cikin shirin nan naku mai farin jini, shirin Gidauniyar Sallah da New Africa TV take kawo muku a kowace sallah, ƙarama da babba. Idan ba a manta ba, muna tare da baƙi daga jihohi guda uku mabambanta: jihar Yobe, jihar Bauchi da kuma jihar Kebbi. Idan ba a manta ba, muna tare da Malam Abubakar daga jihar Kebbi. Malam Abubakar, kamar yadda muka kwararo bayani akan yadda lamura suke tafiya na sallah, har muka zo kan shi cin naman sallar da sauransu dai da waye da waye haka. A cikin al'ada ta Bahaushe, akan yi ajiyan nama saboda wani lokaci, misali za a waiwaye ta, ko kuma misali a ce akwai jela da ake ajiyewa don watan cin jela da sauran irin waɗannan al'adu na Malam Bahaushe. Har yanzu irin waɗannan al'adun suna tafiya ko kuma zamani ya cin musu an daina amfani da su?
Eh to, za ka samu wasu gurare wannan al'adan tana nan a gurin tsoffin mutane haka. Amma kamar irin mu yanzun nan, wannan labarin kuma ba shi ai.
'Yan zamani. Ya tafi.
Yauwa, amma gurin kakanninmu za ka ga wannan abun har yanzu akwai wannan tsarin nasu.
Ana ta yin shi. Na'am.
Yauwa.
To yaya wajen tafikar da lamuran yara su kuma ranar sallah a matsayinka na magidanci kuma mai iyali da 'ya'ya?
To gaskiya wannan yana da matuƙan mahimmanci abin da shafi yaranka kai a matsayinka mai magidanci.
Na'am.
Idan kana da mata ƙanana da manya da yara, dole ya zan cewa ka sa ido yaranka maza su waye abokanansu waɗanda za su fita tare da su domin gurin yawon sallah.
Yawon sallah da sauransu. Eh.
Idan mata ne kuma su ne suka fi haɗari sosai. Ya dace a ce ka san cewa 'yarka wa su waye ne ƙawayenta, kuma idan an fita ina za a je, kuma idan an tafi yaushe za a dawo, idan an je can me za a yi.
Ƙawayenta. Na'am. Na'am.
Dole sai ka sa ido akan wannan abu.
Na'am.
Domin a matsayinka mas'ul, dole ka san cewa abin tambaya, dole ka san Allah ne ya baka kiwon su.
Eh, abin tambaya akan 'ya'yan. Na'am.
Idan kana da dabbanka ka fita da ita gurin kiwo, ba za ka bar ta ta faɗa cikin gonan wani ta yi masa ɓarna ba.
Na'am. Ta yi masa ɓarna, ƙwarai kuwa.
To dabba kai mata wannan kiyayewa, ina ga shi kuma ɗan adam.
Ɗan adam, ƙwarai.
Kaga dole ne ka san cewa abin da ya shafi rayuwarsa ta duniya da abin da ya shafi rayuwarsa ta lahira, kuma dole ya zan cewa kana kiyayewa akan wannan abin da ya shafi wa'annan lokuta na bukukunan sallah.
Lahira gobe
Ya zan cewa yaranka mata da maza har lokacin sallah ya wuce ba su yi wani abin da za su taka dokan addinin Musulunci ba.
Na'am.
Sai zan cewa ka zama magidanci abin koyi.
Abin koyi da shi kuma mai tsaye akan iyalin gidansa.
Yawwa. To irin wannan ya dace a ce duk wani magidanci ya yi ƙoƙari ya kiyaye da wannan nukta. Kada ya bar cewa wai 'ya'yansa sun girma sun san me suke yi.
Su tafi yawon sallar su barkatai ba matsala.
Ba, wannan bai dace ba. Na'am.
Na'am. To a Malama Aisha, kin yi bayani ɗazu akan yadda ake ajiyan nama da sauransu a irin namu na zamani da kuma irin na dauri na da kenan. To a idan misali ɗan mutum yana da wanda ya tafi aikin haji, misali kin ga ana ɗan ajiye musu naman sallah tunda ba a bar su sun tafi aikin haji a manta da su su manta da su ya gida ba. Da kuma irin ɗalibai waɗanda suke wani guraren haka za a ɗan aika musu da nama. To yaya uwar gida za ta yi wajen yin wannan naman wanda zai ɗan yi nisan zango ba zai lalace ba?
Haka ne. Shi ka san yadda ake wannan ɗin nama a na sallah, idan aka kawo nama aka ɗan dafa shi sai a soya. So dama normally irin wanda za a ci hakan nan za ka ga an soya shi dai daidai daidai hakan nan ya soyu yadda bai yi tauri sosai ba yadda mutum zai iya ci, ko kuma wanda irin idan baƙi sun zo za a ba su su ci. To shi kuma wanda ake bari irin ko ma 'yan makaranta ko ma wannan, to shi gaskiya nashi suyan daban ake masa.
To suya ta daban ce ba irin waccan.
Shi gaskiya ba irin wancan ake yi ba. Za ka ga shi an soya shi zai soyu sosai.
Masha Allah.
Saboda shi ka san shi wannan idan nama ya ɗan wannan farfaran abun huhuna ko?
Eh.
Yauwa, to shi ya fi son guri mai damshi haka nan nama. To za ka ga idan aka soya nama ya bushe babu wannan danshin haka, to za ka ga yana ɗan ɗaukan lokaci kafin ya fara wannan farin abun. So sai ka ga shi wannan naman an soya shi sosai ya soyu sosai. Za ka ga idan ma ka zo ci da ƙyar gaskiya saboda za ka ga ya yi tauri.
Na'am.
To wasu kuma yanda kamar yadda malam ya yi bayani ɗazu ana sa shi cikin mai.
Idan aka soya sai a sa cikin mai. Idan aka sa cikin man ragon ko man shanu haka aka sa aka bar shi, zaka ga ya daɗe ba abin da ya same shi. Haka har in ma 'ya'yan 'yan makaranta ne za su tafi, sai a musu haka sai su tafi da shi.
Na'am, to wai haka zai sa ya daɗe bai lalace ba kenan.
Gaskiya zai sa ya daɗe bai ɓaci ba.
To idan kuma muka dawo gurin Malama Fatima. Kamar yadda muka sani a Bauchi, ko kamar yadda kika ba mu labari, a Bauchi ga yadda suke na yin dambun nama da sauransu. Na san insha Allahu mai sauraro la'alla zai amfana da yadda ake yin dambun nama. Za ki iya ɗan wasafta ko za ki iya ɗan siffanta yadda ake yin dambun naman haka, yadda ko da mace bata iya ba a gida za ta ce to yau na karɓi karatu a gurin Malama Fatima kyauta.
Haka ne.
Na'am.
So shi dambun nama akwai yanayi da ake yin shi kala-kala. To a taƙaice a yanda dai ilimi na yake, ni yanayi uku na sani.
To fa, shi ba ma ɗaya ba kenan.
Akwai wanda Eh, yanayi uku na sani kuma duka mun fi yin wanda muka ga ya dace ne.
Ikon Allah, to.
Akwai na mai.
To.
Na mai baya ɓaci. Duk jimawan da zai yi. Akwai na tuƙi.
To.
Eh, sannan kuma yanayin yanda za a fara shi daga farko, kaga idan aka yanko naman nan za a cire zallan tsoka.
Na'am.
Wasu kuma za su haɗa har da ƙashin, sai a dafa ta da tahu ta dahu. To in ta dahu za ka ga irin ta yi dahuwan da za ta zagwanye, naman zai zagwanye daga jikin ƙashin. Haka. To wasu da su ga tun daga tukunyar sun tuƙe ta ta yi laushi, wasu kuma da su cire ne su daka ta a turmi.
To.
To bayan an daka ta ko kuma an tuƙe ta, za a ɗan sa mata kayan miya kamar tattasai, attaruhu, albasa. Sai a ɗan ƙara mata magi, dama tun a tafashe ake sa wa'innan.
To.
To idan an ɗan sa musu da albasa, to sai a zo a tuƙa shi. Na tuƙi man gyaɗa kaɗan za a sa, ai ta tuƙa shi har sai ya yi daidai. Na man gyaɗa kuma man gyaɗa za a sa. Sai a ɗauko wannan dakakken naman ko tuƙaƙƙen naman sai a zuba shi, sai a zo daga baya a matse man gyaɗa. To dai haka ake dambun nama.
To shikenan, ana yin haka an yi dambun nama.
An yi dambun nama.
Ai ni da ina ta jira wai in ji ragowar bayani. Ashe an gama dambun nama ina tsaye.
An gama. A'a, to ai wannan bayani ne. Sai ka zo yin aikin ka ga ba mai abu mai sauƙi ba ne.
To.
Ai gaskiya mun ana mata ana ƙoƙari.
To Allah ya saka da alheri. To Malam Abubakar, idan muka dawo gurinka. Ka san cewa a waɗanda suke gabatar da ayyukan hajji ko kuma waɗanda suke sun yi tafiya suna buƙatar wasu abubuwa, misali na nama. Za ka ji sun ce a cire min abu kaza a ajiye min, a cire min abu kaza a ajiye min. To irin wannan abubuwan shin ana fitar da shi ne kafin ku fitar da su waje? Misali a matsayinku na waɗanda kuke fitar da nama waje ake warkajabe walle da shi, kuna fitar da irin waɗannan abubuwan? Misali za ka ji wani ya ce shi yana buƙatar a ajiye mai hanta, ko wani ya ce yana buƙatar a ajiye mai naman cinya ko kaza haka dai da sauransu. Kuna ajiye waɗannan naman ne ko kuma kawai yadda aka ɗauke ta aka kai dabbar waje haka za a soye ta a cinye, wanda ya ɗan yi ragowa a dawo da shi cikin gida?
Eh to, ya danganci irin kalan naman da mutum ya nema a ajiye masa.
Na'am.
Idan kayan ciki ne irin su anta, na san dai ita ce kowa yake cewa a ajiye masa. Ita ce abu wanda kowa yake so.
Na'am, shauƙi kenan.
Yauwa. To ita wannan tana da kashi biyu haka, masalan kaifiyan ta ajiye ta, yanda za a ajiye ta.
Na'am.
Za a iya soya ta, suya mai kyau haka sai a ajiye.
Eh.
Wani tsari kuma za a iya cire ta yanda take ɗin sai a sa ta a firij sai a bar ta.
To.
Irin guraren da suke da wuta sosai inda ba za ta lalace ba. Wasu kuma za su dafa, sai an dafa ta sannan a soya ta.
Na'am.
Sai ga abin ta daɗe ba ta yi komai ba.
Na'am.
Wannan ana yin haka. Amma abin da shafi irin nama kamar ƙafa haka ko rebu ko ƙirji na abun nan na dabba haka.
Dabba.
To wannan sai an yi wannan gashin da muke yi can waje.
Eh.
An fito da shi sannan a je a yayyanke shi kuma a soya. In aka soya sai a ajiye ma mutum har lokacin da yake buƙata sai ya zo ya karɓa.
To lallai malam yana taimakawa uwar gida kenan. Saboda wannan lissafin dai gaskiya ni yanzu ba zan iya wannan lissafin ba.
Eh to ai Manzo Allah shine abin koyi a gare mu.
Na'am.
Aisha take ba da labari cewa duk mafi yawancin aikin da take yi a gida da wahala za ka samu wanda Manzo Allah bai taɓa taya ta shi ba.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Ko yaushe sai in ya shigo gida Me Manzon Allah yake? Sai ce yana taimaka ma iyalinsa.
Ya salam.
So ya dace mu ma mu rinƙa shiga muna ɗan taimaka musu.
Gaskiya ne, ana damawa da Ƙwarai kuwa.
Yawwa, saboda shine abin koyin mu.
To Allah saka da alheri, Allah ya ba da lada ga mu gaba ɗaya da kuma su waɗanda ake taimakawan gaba ɗaya.
Amin.
To Malama Aisha, sallah ana mata wasu bankwana kala-kala. Misali akwai waɗanda suna sallah bankwana ta hanyar ajiye wasu nama, misali a ce wannan naman sai bayan sallah da wata kaza za a fara cinsa. Wannan naman sai bayan sallah da kwana kaza za ma a soya shi gaba ɗaya. Tunda za ki ga a wasu garuruwan ana shanya nama a rana ya zamana cewa ya bushe, sai wani lokacin sai a ɗan waiwaye shi. To yaya bankwanan sallah yake a garin Yobe?
To ni gaskiya yanda na ga an ake yi, tunda ka ga lokacin sallah za a yanka ga nama nan da yawa, ba a lokaci ɗaya za a ce za a haɗa duka a ci a cinye lokaci ɗaya ba.
Ai cin dare ɗaya kumburin cikin ji Bahaushe.
Yauwa.
Na'am.
To idan aka yi aka gama wannan ɗin, aka cire kamar wanda za a ba mu baƙi da waye, akwai wanda ake irin za a ajiye shi na musamman sai bayan sallah, ko kuma idan irin nan gaba dai wanda zai dai ɗan kwana biyu hakan nan da mutum ba zai buƙaci ya je ya siyo nama ba. To ka gani, to kamar yanzu su kai da ƙafa hakan nan, zaka ga wani gurin za a je a kai a babbake su. So in aka je aka babbake su, za a zo a shanya kamar yadda ka faɗa hakan nan, aje ana yin pepper soup da su hakan nan nan gaba hakan nan.
Na'am.
Ba lalle sai lokacin sallah ba hakan nan.
To.
To haka za a ajiye su nama da su da sauran wasu abubuwan ma dai wanda aka gama amfani da su a sallah, zaka ga su ma an ajiye, ko kuma idan mutum ma baya nan ka ga sai a ajiye masa idan ya dawo.
Sai a ajiye masa. To Allah saka da alheri. Malama Fatima, a gurguje, ya ake ban kwana da sallah babba a Bauchi?
Eh, kamar yadda ta yi bayani ne, mu kamar yanzu misali fatan saniyan nan idan aka babbaka shi za a ajiye.
To.
Sai an jima da yin sallah an manta, ya ɗauko ya ɗan yi gandanta.
Ya salam.
A ɗan ci. Kamar naman nan kuma kamar yadda aka yi bayani. To mu wani lokaci muna yin yanayi biyu. Wani lokaci za a soya shi a sa shi a cikin kitsen saniyan ko ragon ya jima. Dunƙulallen nama kenan.
In an tashi sai a ɗan bashi tsoro.
Yawwa. Wani lokaci kuma idan aka tafasa shi sai a tsantsame shi, sai a san shanya shi ya bushe. Wannan kuma na bushewa an fi amfani da shi shine nan gaba. Ka san idan gida ya cuta, in mai gida babu kuɗi, Sai a ɗauko a ɗan sa a cikin.
Sai a ɗauko shi. To Allah saka da alheri. Malam Abubakar, a cikin sakan 3 za ka ɗan miƙa saƙon gaisuwa ga wasu mutane, saƙon barka da sallah kafin mu naɗe tabarmar shirin saboda lokaci na ɗaga mana hannu.
To, cikin mutanen da zan ɗan sa wannan lokacin da ka bani ƙurarre, ina gaida Abubakar Yaro wanda yake zama a Malisa Gwandu Local Government. Ina gaida Aisha Saleh, wato tana zaune a Abuja. Sannan ina gaida Alhaji Gana, shi ma yana zaune a Abuja. Ina gaida Alhaji Umaru, shi ma yana zaune a Abuja.
Masha Allah.
Da kuma akwai wani Umar Faruk, abokina ne, shi ma yana zama Abuja.
Duk da fatan sun yi sallah lafiya.
Da fatan sun sallah lafiya da su da iyalansu.
Allah sa a ci gaba da shagulgulan sallah lafiya ba matsala.
Insha Allah.
A Malama Aisha, a cikin saka 2 miƙa gaisuwa zuwa ga waɗanda kike buƙata gaisuwar ki ta je gare su.
Tam, ina miƙa gaisuwa yayan barka da sallah da kuma a yi sallah lafiya ga iyayena Alhaji Suleiman Muhammad da mamana kuma Hajiya Hadiza da kuma antis ina Hajiya Maimuna da kuma Hajiya Jamila da kuma sauran 'yan uwana ƙannena musamman Kaltume Suleiman da kuma Muhammad Tukur Suleiman da sauran ƙannena gaba ɗaya.
Masha Allah, ai kin gama gaida kowa.
Da kuma ƙawayena da 'yan uwana da kuma sauran musulmai gabaki ɗaya na duniya. Ina muku barka da sallah.
To da fatan sun yi sallah lafiya. To Malama Fatima, ke ma ki ɗan tsakuro a cikin sakan 2 ki miƙa saƙon gaisuwa.
Ina miƙa gaisuwan sallah ga iyayena da fatan an yi sallah lafiya, babana Ilyasu Ibrahim Zol da mamana Hajiya Uwani da antina Hajiya Halima da kuma wani babban bako Nura Ahmad Jibril, ina gaishe shi, sannan kuma da ƙannena ina gaishe su gaba ɗaya.
Masha Allah, shi sai aka samu baƙo.
A'a, ba bako bane dai, kuskure ne.
To Allah saka da alheri, da fatan a sun ji kuma da fatan sun yi sallah lafiya ga baki ɗaya. To a madadin a mashirin shirin Umar Isa, shugaban gidan TV na New Africa Hausa, da kuma dukkanin waɗanda suka yi ɗawainiya wajen ɗauki da ta faɗi tashi Don shirin ya zo gare ku tarau raɗau tangararas. Ni Awwal Ayuba Salihu da na gabatar da shirin nake cewa a huta lafiya, a ci gaba da bukukuwan sallah lafiya. Allah ya maimaita mana ya kai mu ta baɗin baɗin baɗaɗa.